Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Alhaji Ayuba yake gaya wa Malam Mamman gaskiyar abin da ya faru da shi, inda kuma ya ce idan Allah ya yi ƙoƙari ya kawo ƙarshen wannan lu'ulu'un saboda da sunan shi ake amfani. Inda ya ce to ya gaya mishi makarinsa. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Nan ya sanar masa da yadda zai karya ƙarfin lu'ulu'un, sannan ya ci gaba da bashi bayanai. Malam Mamman ya nuna ya gamsu tare da ɗaukar alƙawari. Haka Alhaji ya miƙe a hankali ya isa wajen wardrobe ɗin kayansa, ya ciro wata bakar jaka, ya dawo ya zauna kan dadduma. Ya ce wa baba ya kira mishi Hajiya su zo tare. Ya miƙe ya tafi kiranta, ba jima suka dawo a tare, suka zauna a kan kafet suna fuskantar sa. Sai raba takardu yake, da ya gama ya ɗago ya kalle su. Ya dire wasu takardun masu ɗan yawa a gaban Malam Mamman ya ce, "Wannan takardun kamfanoni na ne da duk abin da ya shafi banki. Ina so ka riƙe sa a hannunka har zuwa lokacin da ka ga Bilal ya yi hankali, sai ka damƙa mishi ya ci gaba da kula da dukiyarsu. Wannan kuma cek ne na miliyan 10 da zaka ba dangina su raba saboda su cire ido akan abin da na bari. Sai wannan cek ɗin miliyan 8 ne da za a gina masallaci. Wannan kuma takardun gidan saman da ke nan layin ne. Na baka halak malak, ga takardun motar da nake hawa shi ma na baka ka ci gaba da amfani da ita. Duk lokacin da magada suka buƙaci a raba musu gado, ina so ka yi ruwa da tsaki wajen ganin an yi rabon adalci. Hajiya Maryam, ina so ki kula da tarbiyyar yaranmu, na san kina ƙoƙari amma ki ƙara dagewa. A tsakanina da ke babu komai sai alkhairi, Allah ya miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya." Umma ta fashe da kukan da take dannewa tana cewa, "Haba Alhaji, duk na menene wannan? Kana magana tamkar mai ban kwana? Ki kwantar da hankalinki, ai yau da gobe duk na Allah ne. Babu komai, na yi haka ne saboda rayuwa. Kin ga tashi ki je ki haɗo mana fruit salad." Miƙewa kawai ta yi amma zuciyarta cike da damuwa. Ta share hawayen ta fice. Malam Mamman ya mishi godiya sosai sannan ya alƙawarin riƙe amanar da ya bashi. Daga nan suka ci gaba da hirar kamfani. A haka ta same su ta dire musu fruit salad ɗin ta fice. Ganin Alhaji yana hira ya sa ta saki jiki ta ci gaba da harkokinta. Amma sai dai damuwa cunkushe take a zuciyarta. Dukkan mai rai mamaci ne. A wannan daren Juma'ar Allah ya amshi ran Alhaji Ayuba. Shi kaɗai a ɗaki ya amsa kiran Allah tare da yin kalmar shahada. Wannan mutuwa ta taɓa mutane sosai, musamman iyalansa da kuma Malam Mamman. Karfe 10 na safe na ranar Asabar aka kai shi makwancinsa. Suka dawo suka ci gaba da zaman makoki. Sai ga su Alhaji Maina har da masu amsar gaisuwa. Dan sun zo a makare ne ba su samu damar zuwa makabarta ba. Malam Mamman kallon su kawai yake yi yana mai kyamatar su. Dan da za a buɗe zuciyarsa bai wuce daina son ganin su da yake yi a gaban su ba. Haka aka yi ta zaman makoki ya zuwa ranar 7, aka yi addu'a sannan aka yi sadakar abinci da abin sha. Sai yamma mutane suka watse. A wannan lokaci ne dangin Alhaji suka buƙaci su gana da iyalansa, suka haɗu a babban falon gidan. Wani kawunsu ya soma magana ya yi addu'a sosai a gare shi sannan ya sawo zancen rabon gado. A nan ne Malam Mamman ya shaida musu cewar wasiyar da ya bari ya ce kar a raba har sai masu gadon sun buƙaci hakan. Sannan ya ɗauko musu cek ɗin kuɗi ya ba wa kawu ya amsa. Haka dai taron ya watse ba yanda suka so ba, amma duk da haka sun yi farin ciki da samun wannan kuɗin. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Alhaji ya 40 suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu. Bilal ya ƙara nutsuwa ya mayar da hankalin shi wajen aiki sosai. Malam Mamman duk da Umma ta danƙa mishi kiɗin motar da Alhaji ya bashi, ya ƙi karɓa, ya ce a ajiye mishi. Haka gidan ma ya ƙi tarewa a ciki, ya ci gaba da zama a nashi. Sannan yana ƙoƙarin ganin ya riƙe amanar da aka damƙa mishi. Ɓangaren sa Alhaji Maina kuwa sun amsa kiran gaggawan da Malam ya musu a waya. Allah ya sa duk suna gari suka haɗu gaba ɗayansu suka je gidan. A nan ne suka samu mummunan labarin. Malam ya ce musu akwai mummunar masifa da take tunkaro su, wadda in ba su tashi tsaye ba to komai zai lalace musu. Suka tambaye shi inda matsalar take, tabbatar musu da cewa Malam Mamman ya san komai domin Alhaji Ayuba ya sanar da shi duk sirrin su.
Na haka su yi gaggawar ɗaukar mataki a kansa kafin ya yi ƙoƙarin fallasa sirrinsu. Kuma babu asirin da zai taɓa shi saboda mutum ne mai yawan ibada da azkar, baya sakaci da bautar Allah. Dole dai su ne za su samu hanyar da za su ga bayan shi. Na in ba haka ba akwai babban tashin hankali a gabansu. Sun shiga tsananin rudani, daga bisani suka fara shawarar yadda za su yi su kashe shi. Tun daga ranar suke ta shirya yadda za su farauci ran Malam Mamman. Sun haɗa mishi gadar zare ta fi sau uku, amma Allah ya tsaretar da shi. Sun kashe kuɗi sosai akan hakan, dan har yara 'yan ta'adda Alhaji Maina ya samu ya sa suna bin shi in sun samu dama su kashe shi, amma duk ba su yi nasara ba. Kuma shi bai san suna yi ba, balle ya san ma ana bibiyar shi. Bayan wata 8 Bina ta ƙara wayewa sosai, idan ta ya buɗe da duniya. Amma ba ta yin shigar banza, ta fi sanya dogayen riguna ready made. Tana rufe kanta da ɗan kwali. Ta yi samari sosai 'yan can, sai dai ba ta kula saboda ta san akwai igiya aure a kanta. Batun shan giya kuwa ya gama bin jikinta, amma ganin sun kammala karatunsu ya sa ta rage don kar in ta dawo gida ta samu matsala a gida. Don ba ta san a ina za ta samu giyar ta sha ba. Sai ta bincika sosai, ta haɗa digiri ɗinta akan computer science, haka ta shiga shirin dawowa gida. Ta haɗa kayanta gaba ɗaya domin sun yi waya da baba zai zo tare da Bilal su dawo da ita. Har zuwa lokacin ba ta da labarin rasuwa Alhaji Ayuba. Ita da Hauwa sosai suka shiga kewar rabuwa, suka ba wa junansu adres. Ko don wata rana in Allah ya nufa za su haɗu. Ranar Juma'a su Abba suka tafi ƙasar Turkey. Suka kwana 2, a ranar Lahadi jirgin su ya sauka a Kano. Da yamma daga gidan su Bilal direba ya zo ya ɗauke su, ya fara sauke su Bina, sannan ya wuce da Bilal. Murna wajen mama ba ta misaltuwa. Na ganin Bina, haka ma ta ɓangaren ƙannenta sun yi farin ciki sosai. Ta samu kyakkyawar tarba, sai nan nan da ita mama take yi. Bayan sun nutsu ne ta fito da kowa tsarabarsa ta ba sa, ta baba ya samu nashi. Zuwa dare ne baba ya yi shirya ya ce zai kai ta gidan Alhaji Ayuba don ta gaishe da Umma. Nan ma da suka je ta sha tarba, gaba ɗayansu sun ji daɗin ganin ta don ba ƙaramin sauyawa ta ba. Haskenta ya fito sosai da kyawunta, ta zama kamar Balarabiya. A ranar ne ta samu labarin rasuwa Alhaji Ayuba. Bina ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Ta yi musu ƙorafi akan me yasa ba su faɗa mata ba tintini. Haƙuri suka bata tare da faɗa mata uzurin ba sa so su tayar mata da hankali ne. Sun fi so sai ta dawo sai ta ji. Haka ta yi mishi addu'a sosai, daga bisani suka yi hirar yaushe rabo. Sai wajen ƙarfe 10:30 sannan ta bar gidan. Tunda ta dawo Bilal ya ci gaba da zuwa gidan, tun tana kin kula shi tana jin haushin shi har dai ta saki jiki suka shaƙo. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Ganin hakan ne yasa baba ya sanya ranar tarewarta a wata guda. Ya je ya sanarwa da Umma, ta nuna amincewarta, haka suka fara shirin biki gadan-gadan. Dan ma baba ya hana duk wani fati ne, ya ce walima kawai za a yi saboda neman albarka auren. Haka suka kare wannan lokaci na tarewa da shirye-shirye. Tana aka kawo akwati wanda ya ji kaya na alfarma. Kowa ya yaba, sai dai mai hasada ne kawai zai kushe. Har biki ya rage saura kwana 5, a ranar ne baba ya ɗauki Bina suka fita tare a motarsa. Suka je gidan da Alhaji ya bashi. Mai gadi ya buɗe musu suka shiga ya fakin. Ya ciro wata ƙaramar jaka daga cikin motar, ya ɗauki dadduma suka isa bakin ƙofar falon. Baba ya buɗe suka shiga, babu komai a ciki. Ya shiga ya nuna mata yana mai mata bayanin kyautar da ya samu kenan a wajen Alhaji kafin ya rasu. Amma ya ki tarewa sai zuwa nan gaba in ya danka wa Bilal dukiyarsu. Ya shimfiɗa musu dadduma ya zauna, ita ma ya mata umarni da ta zauna a gefen shi. Ba musu ta zauna. Baba ya ciro dukkan takardun da ke jakar ya shiga yi mata bayanin su. Wannan su ne takardun su Bilal na kadarorinsu, sai kuma takardun wannan gidan da na motar da aka mallaka min. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ji kansa da rahama, ya baka ikon riƙe wannan alkawari. Amin Binatu, dama abin da yasa na buƙaci mu zo nan, ina so na yi magana sirri da ke a matsayinki na babbar 'yata. Yana da kyau ki san duk abin da nake ciki saboda halin rayuwa, kuma kafin na yarda da kowa, ke ce ta farko. Na gode baba, kuma insha Allah zan kasance abin yarda a gare ka har abada. To madalla, ya ce, sannan ya muskuta ya soma bata labarin duk abin da Alhaji Ayuba ya shaida masa na sirrinsa akan Lu'ulu'u har zuwa rayuwarsa. Ya ci gaba da cewa, Binatu, na kasa yadda zan yi na fara tunkarar wannan aiki da Alhaji ya sa ni.
Ga lokaci yana ta ja, shi yasa na sanar miki ko zan samu wata shawara a gunki. Bina duk jikinta yayi sanyi da wannan lamari. Ta nisa ta ce, insha Allah baba, ni zan zame maka sanyin idaniya. Zan cika maka alƙawarin da ka ɗaukar wa Alhaji Ayuba, sannan karya sihiri jihadi ne, dan aikin lada za mu yi duka. Sai yanzu na san dalilin da yasa Allah ya nufe da karatun ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Domin ta wannan hanyar ne zan bincika lamarin sa Alhaji Maina har na cika maka burinka. Allah ya miki albarka ya kuma ba mu sa'a. Ina so wannan ya zama sirra tsakaninmu. Insha Allah in komai ya daidaita kika tare a gidanki, zan yi ƙoƙarin ɗora ki akan dukkan binciken da za mu fara. Ya ci gaba da mata nasiha sosai akan haƙƙin mijin da ya rataya a kanta. Sun bata kusan awa guda suna tattaunawa, daga bisani suka fito suka koma gida. To tun wannan ranar Bina ta sanya zancen su da baba a rai. Ya zame mata abin tunani, burinta bai wuce ta tare a gidan mijinta ba, ta soma gudanar da aikinta akan sa Alhaji Nasir. Duk gidaje biyun nan suna cikin farin ciki, sun hallara na kusa da yan nesa, ta dangin mama da ke Gombe sun zo. Haka ma ta ɓangaren su Bilal, kanwa abansu da ke Damaturu ita ma ta zo tare da iyalanta, wanda babban ɗanta Ma'aruf shine aminin Bilal kuma babban abokin ango. Biki ne na manyan attajirai, don gaskiya family ɗin su Umma suna da kuɗi, sannan tana da ƙawaye mata manyan masu kuɗi. Kuma duk da Alhaji ya rasu, sun ƙawata bikin tamkar yana raye, don sun kashe kuɗi sosai. Kuma biki ne da zan ce cikin birnin Kano ta ɗauka, kowa ya san da shi. Sun samu gudunmawa daga abokan Alhaji, ta sa Alhaji Maina ba basu a baya ba, sun musu 19 ta arziki. Da yamma angwaye suka kawo mota suka ɗauki amarya da tawagarta zuwa wajen walima da suka shirya na maza da mata a babban hall. Sun gayyaci Malam Aminu Daurawa don ya yi wa'azi akan zamantakewar aure. Mutane sun yi zaton wani gagarumin dinner za a yi, ganin yadda ango ya fito daga tsatson masu hali. Sai kuma suka ji saɓanin haka. Malam Daurawa ya yi jawabi mai ratsa zuciyar mutane. Sai wajen ƙarfe 6:15 sannan aka rufe taron da aka raba abubuwa, sannan aka ci aka sha. Sai gab da sallar magariba wajen ƙarfe 7 saura minti 10 taron ya watse. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare motocin ɗaukan amarya sun iso. Aka yi duk wani al'ada da aka saba yi na 'yan uwa suka yi wa amarya faɗa. Mama dai ta kasa magana, sai hawayen farin ciki take yi. A haka kanwa Alhaji Hajiya Na'ima ta riƙe hannunta suka fito. Baba ya iso gaban su ya ce da su su bashi Bina ya ɗauke ta a motarsa, shine da kansa zai kai ta gidan mijinta don ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa kansa. Ba musu suka danka mishi ita, ya kai ta jikin motarsa ya sa ta a gaba, sannan ya shiga mazaunin direba. Sai matar ƙaninsa Kamis ta shiga baya da ƙanwarsa Karima, sai Hajiya Na'ima, su uku a baya. Sai sauran motocin aka kwashi dangi suka wuce. Kasantuwar gidan Alhaji Ayuba za su zauna shi yasa motar baba ita ce a gaba. Ango shi ma ya zo a motarsa, suka bi ayarin 'yan ɗaukan amarya. Maruf shine yake jan motar. Bilal shine a gefensa, sai Fa'iza da wata ƙawarta Asma'u da ƙanwar Ma'aruf mai suna Jidda da a baya. Haka motocin suka yi jerin gwano suna tafiya a hankali, babu hargagi da ihu. Saboda baba sai da ya gargaɗin hakan ya ce su tafi a nitse. Ko da yake tuƙi yana ta yi wa Bina nasiha, tana kuka mara sauti. Na jikinta ya yi sanyi. Wannan abin da baba ya yi ya yi matuƙar burge mutane. Sun yi nisa da tafiyar su sosai, kasantuwar can cikin Rijiyar Zaki ne gidan Alhaji yake. Unguwar ta masu kuɗi ce, babu mutane sosai, ga dare yayi, motoci kalilan ne suke wucewa. Sun shiga wani layi da za su bulle su fita hanyar da za ta sada su da gidan Alhaji. Sai ga wasu motoci ƙananun bus guda biyu sun shigo a guje suna jerawa da su. Sai duk suka sauke gilas ɗin motocin, kankace kwabo sun fito da bindigogi suka shiga buɗewa motocin su baba wuta da harbi. Sai ihu ke tashi na mata hargowa tare da fitar alburushi. Motar baba ta je ta bugi wata falwaya sakamakon sun same shi a wuya. Bina kuma sun same ta a kafa, sai Gwaggo Karima a ka wacce nan take ta rasu. Sauran kuma harbin bai same su ba, sai motar bayan su baba da ya samu abokin ango a kafaɗa. Shi kaɗai da yake tuƙi. Ɗayar motar da ke baya wata mata ya sama ita kaɗai. Duk dai motoci kusan 10 kowanne sai da harbin ya samu wasu. A motar ƙarshe tasu ango harbin ya samu Bilal a kai, shi ma nan take ya rasu, sai kanwar Maruf Jidda ita ma sun same ta a wuya.
Sai jini ke fita. Asma'u sai ƙawarsu Faiza sun same ta a hannu. Tsayawar motar Baba ya sa 'yan bindigan suka gudu, sauran motocin suka tsaya, duk suka fito ana ta ihu. Bina dai ta suma tun lokacin da alburushi ya shige ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.